To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan lalubo tare da gayyato masana fitattu ta fuskoki daban-daban domin wato ilmantar da ku da kuma faɗakarwa, har ma a wasu lokuta da nishaɗantar da ku masu kallon mu. Mukan gayyato 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da ma sauran fannoni da suka hada da har ma da noma da kiwo a wannan dandali da wato ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To kamar kullum, a yau ma haka kazalika mun zo muku da wani maudu'in wanda kuma a yanzu haka muna tare da bakonmu wanda za mu tattauna. Maudu'in namu shine wato a harkokin tattalin arziki na wato Najeriya, shin wato ina matsalar take? Ana ta magana cewa koyaushe tattalin arziki ya inganta, daga baya a zo a gano cewa ai bai ma inganta ba, ga hanyar da ya kamata a bi, masana su ce ai ba ita aka bi ba, wata aka bi. Shekara da shekaru Najeriya ta daɗe akan haka, sai ta ɗauki tarbar miƙewa da tsayawa a kafafunta, sai a samu wata tangarɗa kuma da za ta dawo baya. Don duba wannan maudu'i muka gayyato masanin harkokin tattalin arziki kuma marubuci musamman a fannin da ya shafi ma'adinai, musamman wato man fetur da sauran a harkoki na kan teku, wato Dr. Mubarak Ai Mahamud, domin mu tattauna da shi akan wannan a maudu'i da ya shafi tattalin arziki, musamman a daidai wannan gaba da Najeriya ma ta janye tallafin man fetur baki ɗaya. Dr. Mubarak, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To barkanmu dai, barkanka dai Alhaji Umar.
To masha Allah. Yaya ruwa?
To lallai ko shakka babu ruwa lokaci.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yanzu muna cikin zamanin damuna ne, kuma duk wani harkar da mutum zai yi dole ya riƙa lura da yanayin da ake ciki.
Haka ne, gaskiya ne.
To amma alhamdulillah.
To madalla.
Mun gode.
To dakta, wannan maudu'i namu, aikace-aikace ko harkokin tattalin arziki ga su nan dai a Najeriya kamar ci gaban mai haƙar rijiya ne. A ce mu ne ƙasar da a duk faɗin nahiyar Afirka muka fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki, amma kuma in aka zo aka ga al'amura a aikace sai a ga akwai bambara kwai, sun yi hannun riga. Shin mu fara da ma shimfiɗar ina matsalar take, ko kuma ma menene ya kamata a yi wanda zai inganta harkokin tattalin arziki a Najeriya?
To alhamdulillahi, a ko da yaushe dai in muka zauna muka duba tsarin yadda al'amarin ɗan adam yake. Shi ɗan adam a ko da yaushe yana buƙatan ci gaba.
Haka ne.
Daga matakin da yake zuwa wani mataki. Ko shakka babu wannan shine tsarin da Allah ya yi mana mu 'yan adam. To amma sai mutum ya riƙa mamaki, to wai su mutanen Najeriya ba mutane ba ne? To yaya aka yi su nasu al'amuran suka bambanta da na sauran mutanen da ke wasu yankunan duniya?
Ya bambanta. Bar tambaya.
To wannan tambaya ne mai mahimmanci matuƙa wanda kuma za mu gabatar da mafita a wannan zaure.
To masha Allah.
Amma saboda girman matsalolin ba za mu tafi kai tsaye direct ba.
To sai mun ɗan yi biye.
Dole sai muna tafiya, muna ɗan shiga kwana nan, mu ɗan yi branching nan, mu yada zango nan, sai kuma a dawo a ci gaba.
To masha Allah. To ina jin masu kallon mu sun shirya domin naɗa wannan ilimi.
To Alal haƙiƙa mutanen Najeriya su ma mutane ne masu son ci gaba. To kuma Eh.
An tabbatar da haka. To.
Akwai, ko shakka babu, akwai wato muhawara da aka gabatar kala-kala da kuma bayanai A zaurukan ilimi da zaurukan tattauna al'amuran matsalolin ƙasa irin na Kaftan TV da wasu zaurukan na wasu gidajen sadarwa da ke tabbatar da cewar ko shakka babu mutanen Najeriya suna son ci gaba. To amma yaya aka yi na Najeriya ya fita daban?
To, babbar tambaya kenan.
To shi ne asalin daman asalin tambayar da ke da wahalar amsawa, wanda dole sai an zauna an yi masa kanikanci kafin a iya fitar da ansa. Ba tambaya ce wanda kai tsaye za ta samu ansa kamar kawai ina za ka, a za ni gida ne, a ina za ka, ina ka fito, na fito.
Ba irin wannan ansan ba ce.
A'a, ba irin wannan ansan ba ce. To kuma saboda girman matsalolin da ya sa na Najeriya ya zama hakan, to shi ya sa ansan ba zai tafi straight ba, sai an yi kanikanci. To alal haƙiƙa, idan aka ce ma mutum yau, misali muƙaddara ni ɗalibin makaranta ne, a ce menene Najeriya, bi ma'ana ka gaya mana ma'anar Najeriya, wanda Bature zai ce ma "Define Nigeria."
Eh, haka ne.
Bature a Turance, define.
A Turance, eh.
Ana son ka wato faɗo ma'anar Najeriya. Ma'ana na iya kasancewa kala biyu: ma'ana na usulin yadda aka samar da suna, ko kuma ma'ana na hujjan kafa wannan ƙasa. Kaga ma'ana ya fito kala biyu.
Eh, haka ne, tabbas.
Misali, ma'ana ko kuma amfanin kafa wannan ƙasa ko dalili na kafa wannan ƙasa.
Yawwa, na'am. Yin kafa
In ma misali za mu ƙara bayyana wato abin nan ɗin. To kaga alal haƙiƙa, in aka ce to yau ka bamu, ka gaya mana ma'anar Najeriya, to ka gani dai ɗan Najeriya ne, kai ma ɗan Najeriya ne. Mun kuma fahimci ƙasanmu na cikin matsala. Mun kuma gane cewar muna son ci gaba. Madalla. Tunda Allah ya halicce mu, aka haifo mu duniya, ai da ba haka muke ba. A cikin gaba ɗaya yanayin halittar ɗan adam na ci gaba ne, haka Allah ya yo shi. Shi yasa in aka haifo mutum muna ƙanana, sai mu girma har mu zo mu fahimci rayuwa, har mu samu abin nan ɗin kanmu.
Tun ana koyan tafiya har a miƙe.
Har a miƙe, har mutum ma ya zo ma zai iya ma ƙera abin da zai sa ya ji shi a cikin sararin samaniya, ko kuma ma ya je wani duniyan wata wanda gaba ɗaya ba irin tamu ce ta nan ba.
Tabbas.
Duk yana daga cikin wato yanayi na halitta da Allah ya wa ɗan adam na son ci gaba. To alal haƙiƙa, in muka zo muka dawo muka duba menene Najeriya, to ga wanda ya zai fito kullum ya je ya nemo abin da zai ci da iyalansa da shi, zai ce maka Najeriya ƙasa ce wanda shi dai ya san ya girma cikinta, kuma ya san tana Afirka ne, kuma ana yawan mata take da ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan Al'umma.
al'umma. Haka ne.
E, to akasari duk wani ɗan Najeriya wannan shine wato
definition ɗin nasu.
Kawai bayanin da za ka samu.
Eh, haka, yes.
Kuma in ka ma ba shi dama na ƙara yi ma bayani, zai ce ma gaskiya ban jin daɗin ƙasar tawa, saboda ana mana kaza, ana mana kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. In ka ba shi dama, duk za ka ji wannan ƙorafe-ƙorafen.
Eh, zai ce
Wani ma in ka sake ba shi dama, to yanzu menene gaba, zai ce neman hanya nake na ba ƙasa. Amma ni a nawa ra'ayin ba inda za ni. Saboda shin idan muka ci gaba da gudu daga Najeriya, to wai shin su wane ne za su zauna Su gyara ƙasa?
su gyara ƙasa?
Kuma duk fa inda ka je, ƙasar da ka je a duniya fa, fasfot ɗinka fa kafin a yi ma wata fa sai ka sha wulakanci, sai ka cika wasu ƙa'idoji, wasu hukunce-hukunce na wannan ƙasa, wanda kuma ba dole ba ne duka gama cika su ma a ra'ayinsu su gama ka cancanci su baka
izinin
izinin zama ɗan ƙasar, saboda su ba Waɗanda za su zo su cika musu wuri suke so ba. Suna buƙatan waɗanda za su zo su ci da su gaba ne. Kaga wannan bayanin ya sake fitowa.
Ya sake fitowa tabbas.
Bi ma'ana, ko ka gudu ƙasan wasu fa, in baka gyara inda ka fito ba akwai matsala. To alal haƙiƙa, ko shakka babu, wannan shine bayanin da kowane ɗan Najeriya zai baka. To amma mu a nan zauren, zaure ne da muke son mu ba da mu ƙara ma jama'a wayewa. Tun da daman shi na daga cikin fa'idar kafafen sadarwa da yaɗa labaru, ilmantar da al'umma da kuma wayar da kan al'umma.
Haka ne.
To alal haƙiƙa matsalolin Najeriya masu yawa ne. Shi yasa dole mu yi wasu kanikanci kafin mu wato asalin fuskanci wato mafita.
Haka ne.
To saboda yawan matsalolinta, kuma shi matsala in ya cika ƙarfi, dole a koma wato tushen wannan matsalan. Daga ina aka faro, yaya aka fara, da me aka fara, da suwa aka fara, waɗanda aka fara nan da su ina suke, me suka ba ma na baya, na gaba kai, waɗanda za su ci gaba da wannan wato ƙoƙarin Ƙoƙarin ci da ƙasa gaba, me suka ajiye musu na shaida cewar sun yi zamani.
na gaba, haka.
A taƙaice waɗannan su ne matakan da fa dole fa sai mun yi kanikanci a kansu.
Sai mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
Masha Allah. To yanzu ina ni da kai muna da wato maslaha akan cewar akwai buƙatuwa na yin wasu kanikanci kafin
a tafi inda za a.
To alhamdulillah. To kaga yanzu a matakin farko, yaya muka fara? Najeriya dai a yadda tarihi ya nuna, kuma a yadda mu da muke ɗaliban ilimi, almajirai, muka fahimta, Najeriya ta faro ne daga wani irin yanayi wanda kowa na da irin nasa wayewar kan. Misali, mu ɗauka arewacin Najeriya, ƙasa ce wanda Allah ya albarkace ta da yawan ƙasa da kuma dauloli masu ɗimbin tarihi, wa'yanda akasarin daulolin nan suna da alaƙa da usuli da wato wayewar kai irin ta Musulunci, wanda Bature ke cewa Islamic civilization.
Haka ne. Tun kafin zuwan Bature.
Tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. Kuma alal haƙiƙa al'ummomin cikinta sun samo usuli daga wasu yankunan duniya ne daban-daban, amma akasarinsu daga gabashin duniya suka fito. To alal haƙiƙa wannan zai ma baka bayani akan wato dangantakar da ke tsakanin al'ummomin da ke ƙasar arewacin Najeriya da kuma irin wayewar da Turawan mulkin mallaka suka tadda su da su. To su kuma kaga mutanen yankunan kudu maso yammacin Najeriya mutane ne Kamar Yarbawa kenan alal misali.
kamar Yarbawa kenan.
Su ma mutane ne waɗanda suka samo asali daga wani yankin duniya da ke da alaƙa da kusan kaman gabashin duniya a Afirka, amma kuma sai ya kasance su suna da wani irin yanayi na karɓan tsari na wasu da sauri, ba kaman irin al'ummomin arewacin Najeriya ba. Ka fuskanta? To in kuma muka zo muka duba mutanen gabas maso gabashin Najeriya, bi ma'ana Inyamurai misali, wanda muke cewa ƙabilar Ibo.
To za ka samu su ma wasu mutane ne da suka fito daga wasu yankunan Afirka, amma yankunan sun fi alaƙa da kudancin Afirka ne. Su kuma. To amma kaga misali a tarihi na arewacin Najeriya an samu arewa da wayewa ta tsarin siyasa, mulki da kuma tsaro. Duk waɗannan abubuwan da kuma tattalin arziki na noma, kiwon lafiya da kuma abin da ya shafi kasuwanci tsakanin wannan yankin da wasu sassan duniya. To amma kaga su ƙasashen Yarbawa an same su ne su ma suna da tsari na shugabanci, amma wanda bai yi da kaiwa irin na arewacin Najeriya ba. Kwarai da gaske. Kaga misali
Shi wato kamar na arewacin Najeriya ya fi ƙarfi da
Eh, ya fi ƙarfi, ya fi zama, ya fi tsaruwa. Misali ya fi kuma ya fi daɗewa.
To ya fi na.
Da kasan shi yau da gobe duk abin da ka daɗe kake yin sa, za ka zo ka samu ƙwarewa a kansa.
Haka aka ce wanda ya riga ka kwana zai riga
Zai riga ka tashi. To wannan shine kawai bambancin da ke tsakanin su. Kaga ai na arewacin Najeriya sun kai wani mataki da ake cewa semi, sun kai wani mataki da ake cewa Empire City State a tsari na Turanci. Su kuma yankunan Yarbawa suna wani mataki da ake cewa semi empire. Su ma sun riga sun samu wannan tsari na mulki, tsari na shugabanci, amma akwai wasu sassan wannan tsari da ba su gama kammaluwa ba. Eh, to shi yasa ake ce masu wannan semi, kamar wani mataki da bai ida ba.
Na Kusa da
Na kusa da. To shi yasa har za ka ji ana cewa su Yarbawa kaga suna da Old Oyo Empire.
Eh, akwai
Amma kaga arewacin Najeriya fa sun yi zamanin da ake da Seven Hausa City State and Colonies.
Eh, haka ne.
Haka ne ko?
Haka ne.
Sun yi zamanin da suke da abin nan da Kanem Borno Empire. Duk fa a cikin kusan wani yanki guda fa ake da waɗannan abubuwan.
Kafin kuma wannan Wannan dan Fodiyo kuma Wannan shi ma daban.
Madalla. Kaga ga Kanem Borno Empire wanda ta yi wurin shekaru 1000 da wani abu.
Haka ne, tabbas.
To ana ciki a daidai kusan zamanin da Kano Borno Empire ta kai wato koli na daulata, ake da wasu sansani guda bakwai wanda ake cewa Hausa Bakwai, Seven Hausa City State and Colonies, wanda cibiyoyi ne na kasuwancin wato wannan yankin na Afirka, wanda suna kasuwanci tsakankaninsu kuma sukan yi yaƙi in ta kama saboda siyasa da kuma Bambance-bambancen ra'ayi ta fuskan aure ko kuma son ƙara girman yankunansu.
Bambance-bambance ra'ayi.
To ka gani in na ga ina da wannan izzar mulkin, kuma ina da sojoji, ina da kuma kuɗin da zan iya riƙe wannan yaƙin, to sai in je kawai in farma ita ɗayan masarautar. To an samu wannan zamanin su ma a ƙasar Hausa wanda ake cewa Seven Hausa City State and Colonies. Sai kuma aka zo aka samar da abin nan, Daulatul Usmaniya.
To ita daga baya ta bayan waɗannan ta zo.
Daga baya baya Daulatul Usmaniya ta zo a ƙarni ta 17, wanda kaga tun ƙarni na 7 Kanem Borno ta yi zamani ta kuma ci daula. Aka samu wurin shekaru 1000 daular nan na girma tana yaɗuwa. To har aka zo wuraren ƙarni na 10 zuwa na 9, wannan Seven Hausa City State, Hausa Bakwai, su ma suka yi zamani. Idan ka duba lokacin nan, ai ya zo daidai da lokacin da Turawa mulkin mallaka su ma suke fafutuka
Na cinye, na kame ƙasashe.
Da kame ƙasashen da ke yankunan su, suke yaƙi a tsakaninsu, irin yadda mu ma nan ƙasar Hausa ake fama. To kaga ashe wayewar tamu zai zo kankanka.
To ya aka yi mu inda gizo ke sakar aka ƙyale mu?
To ai shi yasa wannan bayanin, tambayan nan da kai, dole a je a ɗauko daga wannan asalin, me ya faru, yaya aka fara, yaya kuma muka samu kanmu, da suwa aka fara, ina mutanen nan da aka faro da su suke.
Duk muna To yanzu mu matsayin mu semi Ba mu kai sami ɗin ba ne ko mun
Mu ai mun ƙetare ma empire ɗin a tsari. Dalili, saboda a tsari na wato civilization, wayewar kai, dole kafin mutum ya iya cewa ya kai matakin civilization, dole sai sun fuskanci irin waɗannan matakan na tarihi, na cewar sun samu zamani kala-kala wanda kuma aka kawo tsarin mulki kala-kala.
Naji.
Ka gane, wanda wannan zamanin an samu wani daula, wannan zamanin an samu, an sake wata irin daular, wanda duk waɗannan wato irin ci gaban shi ke sa al'umma su zama sun goge a siyasance. To madalla. To kaga baicin an zo an samu na tsari na Daulatul Usmaniya, na wanda shi kuma ya zo da wani irin tsari na musulunci, na shari'a, na siyasa amma a cikin shari'ar musulunci. Ka fahimta?
Na gane.
To shine irin tsarin na Daulatul Usmaniya. Amma tsari na Hausa Bakwai, na Seven Hausa City State and Colony, tsari ne Tsari ne ba na addini ba, tsari ne wanda ke kama da irin tsarin mulkin na zamanin jahiliya, wanda Turawa ke cewa feudalism, wanda tsari ne na ƙarfa-ƙarfa, na mai ƙarfi ka ɗauka.
Dama ba addini shi. Tunda babu wani kundi ko wani littafi da yake
Madalla, wanda zai riƙa janyo hankulan mutane akan jaddada adalci da kuma tsoron Allah mahalicci.
Allah, lallai kuwa.
Ko ba gaskiya ba?
To amma shi Kanin Borno din yana da wancan.
Shi tsari To shi su Kanin Borno suna da tsari na musulunci ko a wannan zamanin, amma ba tsarin mulkin su ba na shari'a ba ne. Tsari ne na al'ada irin na abin nan Kanuri, wanda ya faro daga mulkin Saifawa, wanda kaga Saifawa sai da suka shekaru 1000 suna mulki, wanda shi yasa a tarihi babu masarautar da ta kai shekara suka samu jinsi ɗaya, jini ɗaya, suna mulki na shekaru 1000 sai Kanin Borno, tunda wannan dynasty ɗin ta shekara 1000 tana mulki. A inda aka samu abin da ya ɗan so mai kama da hakan, yankunan China ne, wanda su ma suna da tarihin da ya so ya ba da irin wannan rekod ɗin. Amma a yankunan Turawa gaba ɗaya ba a samu irin hakan ba, ko yankunan Larabawa gabas.
Idan wannan ta fara sai ta rushe, wata ta sake.
Wata ta sake. Wani lokacin ma gaba ɗaya sai tsarin ya canza gaba ɗaya, sako wani sabon shiri. To ko mu koma kan asalin turbanmu. To kaga alal haƙiƙa da aka zo aka gama da matakin shi Daulatul Usmaniya tana cikin ci a wannan zamanin, a duk akasarin ƙasashen Hausa da arewacin Najeriya an jaddada musulunci kuma an kawo ci gaba ta fuskan adalci da kuma gina al'umma akan ƙa'idoji na gaskiya. To ana cikin hakan, su kuma Turawa mulkin mallaka sun riga sun ƙetare tekun Maliya da jiragen ruwa. Already tun ƙarni na 14, 14th century, jirgi na farko na Turawa mulkin mallaka ya iso nan wata rafi da ake cewa Nana River a yankin Delta.
To, ta nan suka fara zuwa.
a inda ake kira Warri yau. To wannan Nana River ɗin ita ce ake kira Escravos River, wanda ita ce ta shigo har ta zo bakin gaba daga asalin ba kan teku a yankin kudancin Najeriya maso kudu. To tun ƙarni na 14, inda za ka lissafa, ƙarni na 14, a lokacin Daulatul Uthmaniyya ba ta kafu ba.
To, babu ita.
Babu ita, amma an fara jin ƙanshinta, saboda ko a wannan lokacin an fara samun yaɗuwar ilimi An kuma riga an samar da yaɗuwar malama makiyaya masu tashi daga wani ƙasa a Afirka zuwa wani ƙasa. Tunda daman shi tsari na mulki, revolution, yana farowa ne daga hijira, immigration ko kuma migration. Daman ai shi migration yana kasancewa ne ko dan wasu dalilai guda biyu zuwa uku.
A yi ƙaura daga wani
ƙaura daga wani wuri zuwa wani wuri, ko saboda neman rayuwa da arziki, ceton rai, ko kuma saboda dalilan yaƙi, ko kuma neman ɗauki daga yaƙi a wani wuri zuwa wani wuri, ko kuma dalilai na kasuwanci. Wa'annan su ne dalilai guda ukun da ke sa mutane su yi hijira daga wani yankin duniyan zuwa wani yankin duniya. Wanda neman hanyoyin arziki da tattalin arziki shi ya sa Turawa mulkin mallaka suka zo suka yi mana mulkin mallaka a Najeriya.
Su ma kansu.
Su ma kansu. To alal haƙiƙa abin da ya kawo Turawa mulkin mallaka yankunan Nana River kenan a ƙarni na 14. Sun tadda sarakunansu a wannan yankin ba su da wani ƙarfi. Kana kuma sarakuna ne waɗanda za su iya cin ƙarfinsu da wuri. Kuma su Turawa, tunda mutane ne masu hikima, masu fasaha, masu ilimi, sukan yi amfani da wayannan abubuwan nasu su janyo hankulan mutane akan abin da suke so da manufofinsu, har su dulmuyar da mutane ma in ta kama su yi hakan. To alal haƙiƙa arewacin Najeriya, kaga a lokacin da Turawa suka shigo, a lokacin Daulatar Usmaniya ba ta riga ta kafu ba. To amma a lokacin da Turawan suka fara shigowa, ba asalin shigowa ne na ƙarfa-ƙarfa ba, irin shigowa ne na zuwa bincike da kuma sanin ko da wannan wurin ko babu wurin, wanda Turawa ke cewa discovery. To kaga ana wani mataki ne wanda ba a yi ƙarfi ba a lokacin. To a saboda haka ba su kai lokacin su yi mana mulkin mallaka ba.
To kamar zuwan su Mungo Park kenan.
Yawa, a daidai wannan lokutan shi Mungo Park ai kaga kusan a wurin ƙarni na kusan 13 ne ko 12 ma ya fara shigowa. Madalla. To ka gani ƙarni na sha, a'a, no, ya fi haka, amma akwai waɗanda suka riga shi zuwa, suka san cewar akwai wannan wurin ma kafin shi.
To ba shi ne dai mutum na farko.
Ba shi ne mutum.
Kamar yadda wasu tarihin sai su nuna shi ko shi ya fara zuwa.
Ba shi ne mutum na farko ba, saboda akwai tarihin da suka tabbatar da cewar akwai jiragen ruwan da aka gani a tsari na masu binciken ilimin da ya shuɗe, wanda ake cewa archaeologist. Lallai bincike ya nuna akwai waɗanda suka fara zuwa wannan yankunan kafin shi Mungo Park ɗin. To amma alal haƙiƙa a daidai wannan lokutan an riga an fara samun canje-canje a arewacin Najeriya. Daulatul Usmaniya ba ta fara haɗuwa ba sai wurin ƙarni na 17.
Wai.
To ko a ƙarni na 17 haccan cikin ƙarnin sosai, dab da ƙarshen ƙarni na 17, Allah ya kawo Sheikh Usmanu bin Fodiyo, wanda shi ne jagoran wannan daula a wannan lokacin, wanda a matsayinsa na malami ya tabbatar da mai son jaddada wato musulunci da kuma karantar da asalin ƙa'idoji na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga ba a yin abin daidai. To a fadar shi sarkin Gobir na wannan zamanin, to ka gani Muhammadu Yunfa, To kaga ko a lokacin ba wai babu musulunci ba ne, amma a'a, ƙa'idojin da ake bi. Dalili saboda wannan tsarin da na yi ma bayani na ƙarfa-ƙarfa na feudalism.
Shi ne yake tasiri a lokacin.
Hausa bakwai Shi ke tasiri a lokacin. To kuma shi wannan tsarin tsari ne da bai zo daidai da na musulunci ba. To shi yasa shi kuma Usmanu bin Fodiyo ya zo ya kawo ƙarshensa. To kaga an zo misali Daulatul Usmaniya. To daidai lokacin da Daulatul Usmaniya ya kafu da kyau, ya yi ƙarfi a arewacin Najeriya, su kuma Turawa sun riga sun yi shekaru 100 da wani abu suna tafka al'amuransu na kasuwanci da kuma harkokinsu na janyo hankulan mutanen da kuma mulkan mutanen ta hanyar kawo masa addini na Kiristanci na wanda su suke yadawa.
Mission kenan a lokacin
Mission kenan a lokacin. Kaga duk abin da ka shekara 100 kana yin sa, ka riga ka yi nisa.
Sosai.
To duk a lokacin yankunan Kalaba da Wari ɗin don sun koya musu wannan Kiristancin, kuma sun fara ba ma mutanensu ilimin Turanci na boko. To kaga a daidai lokacin da su Turawa suka fahimci cewar ya kamata su karɓe wannan yankin, ai kaga sun riga sun kafa sansaninsu na kasuwanci a duk wasu saƙon kudancin Najeriya. To kaga a hankali sun shiga kenan. To kaga da me suka shiga? Da kasuwanci.
Ba da yaƙi ba.
Ba da yaƙi suka shigo Najeriya ba. Saboda inda za su shigo da yaƙi, a ina za su ga kuɗin gina jiragen da har za su baro Turai su zo su yaƙi wannan mutanen a nan? Ai ba ƙaramin tashin hankali ba ne, domin ba su gama da mutanen yankunan kudancin Amerika da arewacin Amerika ba a lokacin, domin a nan suke ɗiban gwal. Kuma akwai wato gaba da kuma kishi tsakanin su Turawan Ingilan da suka yi mana mulkin mallaka da Turawan Faransa da Turawan Spain. Kaga suna fama da matsaloli daban-daban.
Saboda waɗannan su ne kan gaba wajen mamayar.
Mamayar sansani a duk wasu sassan duniya.
To, da Faransa da Ingila
da Spain, da Spaniya. To kaga akwai gaba tsakaninsu da kishi, wanda tsakaninsu lokacin suna ɓata wa junayensu harkokinsu na fatauci da kasuwanci. In wannan ya ga jirgin wannan da ya kai wani wuri, kawai sai su je su lalata musu jirgi, kayan ya lalace, saboda kada ka je ka samu kuɗin da zai sa ka zo ka fi ƙarfi na a wani yankin. Duk akwai irin wannan abubuwan tsakaninsu, yaƙin sunkuru ta fuskan kasuwanci akan ruwa.
A kan ruwa, saboda shi ne yawanci hanyar tafiya.
Na Maliya. Wanda ake cewa tekun Atlanta da kuma tekun abin nan Pacific.
Ba jirgin sama, ba jirgin ƙasa a lokacin, hanyar tafiya Sai ruwa kawai.
Lokacin sai na ruwa. Sai ruwa da kuma dawakai.
Sai kuma dawakai.
To sabida haka, to kaga a lokacin da kasuwanci suka shigo mana nan ba da yaƙi ba. To duk lokacin da suka yi ƙarfi a nan, Daulatul Usmaniya ta yi ƙarfi. To da suka gane cewar akwai dauloli masu ƙarfi a arewacin Najeriya, ka gane, sai suka turo King George a ƙarni na sha ƙarshen ƙarni na 17, ya turo wani jakada ƙwarai da gaske daga Ingila, wani ɗan Germany ne da ake cewa masa ɗan Dutch, tunda kaga Dutch da 'yan Germany, amma ɗan kasuwa ne a Ingila, wanda kuma sun ƙulla alaƙa da su mutanen Ingila. Aka turo shi ya zo Sokoto gun Sultan Abubakar.
Lokacin Dan Fodiyo ya shuɗe ma shi.
Sultan Bello. Lokacin Mujaddidi Allah ya masa rasuwa, ya koma ga Allah. Suka turo wannan baturen ya zo ya zauna ya ƙulla yarjejeniya na kasuwanci da Daulatul Usmaniya.
A lokacin.
Wanda har sai da aka zauna aka yi wannan yarjejeniyan kuma aka rattafa hannu, wanda ake cewa Trade Treaty.
A turanci, yarjejeniya ta harkar kasuwanci ta cewar za ku ba mu dama mu shigo yankinku mu yi kasuwanci ba tare da an kashe mu ba, an kashe mana mutane ba, an ƙwace mana dukiyoyi ba, amma za ku bar mu mu shigo mu yi hurɗa da ku akan wannan ƙa'ida da tsari na zaman lafiya, wanda kaga musulunci ya riga ya Musulunci ma ya fara samar da yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin mutane biyu ko al'umma biyu, wanda ake cewa yarjejeniya ta Hudaibiya, the Treaty of Hudaibiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da mutanen Makka a lokacin da za su je aikin hajji.
Ya shi ya fara ma zuwa da shi. Ya yi da Qurayshawa a Haka ne.
To kaga ko shakka babu wannan kaga ya shimfiɗa ne mai ƙarfi na mu fahimci yadda.
To dama akan wannan gaba nake so mu dan numfasa, mu dan kurɓa ruwa. Idan muka dawo sai mu sake ɗorawa akan maudu'in namu dai kamar yadda muka sani. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa, inda muke tattaunawa da Dr. Mubarak Mahmud, wanda yake fito mana da asalin inda wato tangarɗa ta faru har ɗan Najeriya ko al'ummar Najeriya suka sauya daga wato watakila yadda suke, ko kuma ya inda aka samu akasi wajen maimakon a ci gaba sai ake ci baya. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kuma kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Dr. Mubarak I Mahmud, wanda masanin harkokin tattalin arziki da tarihi, sannan kuma marubuci musamman akan abin da ya shafi harkokin tattalin arziki da makamantansu. Dakta, barkanmu da dawowa daga wannan hutu.
To muna godiya.
To madalla, kamar dama yadda ka alkawarta, za a ɗan bi wasu ɓangarori a yi kanikanci kafin a isa ga asalin ma'anar abin da ta jirkita mana tunani. Watakila a yau ɗan Najeriya yake zaƙuwa ya ga cewa ƙasarsa ta ci gaba, amma an kasa kuma samun ci gaba. Ina jin watakila sai mu ɗora daga
To ko shakka babu. Banda harkokin tattalin arziki da rubutu, ni kuma masanin harkokin ruwa ne da kuma mai.
Na'am, musamman haka teku.
Bi ma'ana Man fetur da kuma abin da ya shafi jiragen ruwa da teku.
Teku, haka ne.
Duka duk babu wanda ban yi aiki da su ba kuma ban kware a wajen harkokin su ba. To alal haƙiƙa, to kaga da muka kai wannan matakin, sai ga ita arewacin Najeriya ta wuce wannan mataki na Seven Hausa City State and Colonies. Shine colonization number one. Colonization number two na arewacin Najeriya shine sai aka zo kuma Daulatul Uthmaniya. Kaga an yi colonizing din yankin na biyu kenan. Colonization na uku shine na Turawan mulkin mallaka.
To hawa uku ne.
Hawa uku. To duk yankin da ta haɗu da wa'annan irin wato matakan wayewa Har guda uku, ba za ka haɗa ta da yankunan da su ko ɗaya ba su gani ba wajen wayewar siyasa da buɗe idanu da kuma tsari na kan harkokin mulki da kuma tattalin arziki da kuma sanin ƙa'idojin tsaro.
Har guda uku.
Saboda kaga duk waɗannan wato matakan, kaga ai ba za su kasance kurin ba tare da sun ba ma waɗannan mutanen wani sabon ilimi na iya yin wannan abin Ta wani sigar ko wani fuskar ba.
Gaskiya ne.
So kaga za su zama suna da option kala-kala saboda tarihinsu. To ana zaune, wannan baturen da aka turo ya zo ya signing din wannan trade deal ɗin, treaty ɗin. To kaga kuma sun riga sun yi signing ɗin irin wannan trade treaty ɗin da sarakunan kudancin Najeriya. Tun ƙarni na 14 suka fara signing ɗin irin wannan treaty ɗin kala-kala kala-kala.
Da irin su daular Oyo da ta
Da irin su ta yankunan su Kalaba, da irin na su Wari, ka gane? Da irin su yankunan su Port haka, Okirika da Boni, za ka ji ana King Jaja of Opobo.
Eh, haka, King
Da irin su sarakunan Lagos, irin su Oba da su su Oba wane ne, ga sunan kala-kala Oba ɗin da aka yi a wannan karnin.
Oba,
Sun riga sun rattafa hannu na yarjejeniya na kasuwanci da su. To a ƙa'ida na siyasa da diplomasiya na jakadanci, idan baka samu irin wa'annan yarjejeniyar ba, ba za ka iya samun gindin zama ba a yankin wasu. To ashe su Turawa, musamman masu zuwa su yi wa mutane babakere a wasu sassan duniya, suna da nasa ajandan. Ashe ba ajandan kasuwanci ne asalin abin da ya kawo su.
Wato sun ɓoye asalin manufar.
Sun ɓoye asalin manufofinsu. Shi yasa nake ce ma, in aka ce ma kai ba da menene ma'anar Najeriya, mutumin da yake shi kawai ya samu abincin ci yadda za a iya rayu, zai gaya ma kawai shi da ya san Najeriya ƙasa ce ta baƙaƙen mutane da ke yankin yammacin Afirka, kuma ita ce tafi kowa yawan jama'a.
kawai shi
Shi kenan definition ɗin da zai baka, ma'anar da zai baka. Amma
akwai wata ɓoyayyar ma'ana a ƙasa.
Masha Allahu, saboda ai kaga su Turawan a matakin farko, ai manufan da suka shigo da shi a tun asali ba su bayyana shi ba.
Ba su bayyana shi.
Kaga da kasuwanci suka shigo mu,
Lallai kuwa.
wanda shine muke cewa penetration, commercial penetration. Da abin da suka yi amfani ke da kuma suka shigo suka samu duk wa'annan rubuce-rubucen na yarjejeniya da aka zo aka fara samun yaƙi tsakanin Faransa da Ingila da Spaniya. Sauran ƙasashen yammacin duniya na Europe suka ga wa'annan ukun sun fi kowa ƙarfi na tattalin arziki. Idan aka ƙyale su suka ci gaba da wannan faɗan, zai hallakar da yankin Europe gaba ɗaya. To dalilin hakan ya sa Jamus, tunda ita ma tana daga cikin ƙasashen da ke zuwa su yi wa mutane babakere na mulkin mallaka da ƙwace yankunan mutane. To amma sai ita ta kasa ci gaba yadda Ingila, Faransa da Sifaniya suka ci gaba. Sai ita Jamus ɗin sai ta ga to tun da al'amarin ya zama haka tsakanin su ukun nan, ita ce ta hudunsu, tunda ita wadda ya kamata ta zama ta farko, Portugal, ta sare tun ba a yi nisa ba.
Ita ta riga Ingila ma.
Ita ta riga Ingila ma shigowa Najeriya.
Ai.
Kwarai da gaske. Amma sai ta sare duk yankunan su Badagry. Ai duk su da jiragen Portugal ɗin ake zuwa ɗaukan bayi a wannan zamanin.
Amma ita kamar ta ƙare ma fafutukarta, bata samu ƙasa ko ɗaya ma da ta.
Eh, saboda rashin jajircewa da kuma rashin ƙarfin tattalin arziki, saboda daga can ƙasar ba su samu jajirtattun shugabanni da za su iya dagewa su kuma jure wato duk wasu abubuwan da mulkin ƙasarsu ke buƙata don ta iya samar da wa'annan mulkin mallakan da za su yi a ƙasashen wasu ba. Saboda abin na zuwa da ilimi ne. Idan ba ka da ilimin abu, ba za ka iya ba da abun nan ba.
Gaskiya ne.
To alal haƙiƙa ita Portugal sai ta sare. To Jamus da take ta hudunsu sai ta ga to tun da ita ba ta da ra'ayin ci gaba da wannan harka ba keran, to bari ta samar da zaman lafiya tsakanin wa'annan ukun, in ba haka ba za su ɓarke Europe.
Su lalata ko'ina, a zo gaba ɗai su kasa ma Europe ma ta zama bayi na duniya.
To, ita ma a riƙa kawo mata kila hare-haren.
Hare-haren. To saboda haka sai Jamus sai ta ba mu dukansu gayyata na gangami da za su yi a Berlin a ƙarni ta 18, a 1886 zuwa 1887, 1700, 1896.
Da casa'in da 86.
Da 86.
Da zuwa da bakwai.
Zuwa da bakwai. Exactly, ba 90 ba.
Eh, 80.
1886 zuwa 87.
Haka ne.
Jamus ta ba da gayyatar nan, ta tattaro kawunan duk waɗannan ƙasashen masu babakere da mulkin mallaka a Germany. Duk ƙasashen Europe, nahiyar Turai, suka haɗu a Berlin.
Inda aka yi kasan.
Inda aka zauna a tattauna matsalolin da ke tsakanin su ukun.
To, shi ne asalin taron.
Shi ne, wato bi ma'ana, wato abin da ya haifar da gangamin kenan. Taron. Saboda ai matsalan da ya haɗa su daman na faɗa ne akan yanki.
Yankuna, eh.
To tun da aka tattaro su, to kaga dole zai zo in har za a raba faɗa, to sai an yi kashe-kashe. Yawa. Kuma kowa sai ya zauna ya yi negotiation.
Haka ne.
To madalla, to alal haƙiƙa a wannan zaman a Berlin Conference ɗin nan suka zauna aka sulhunta ita Faransa da Ingila da ita Sifaniya.
Spaniya.
Sifaniya ta kawo korafinta akan Argentina da wasu sansanin kudancin America irin su Mexico, su Brazil da wasu sansani inda su Peru, inda suke cire gwalagwalai. To ita kuma Faransa ta ce ai ita ma tana da wasu yankunan da take haƙe-haƙe, ko da yake Sifaniya ita ta fara isa gun kuma ta fi dukansu yawan ƙasa. To sai a ce ma Faransa, to ke ki bar wannan yankin, ki bar ma Sifaniya.
Ke ki dawo nan.
Ke ki dawo nan da nan da nan da nan. Ke kuma Faransa ki tashi a wannan wurin tun da ba ki da yawa. Yawa, ki dawo nan da nan da nan da nan. Ke kuma Ingila kina da matsala da Faransa ke ma. Faransa ta ce ai kaza kaza, yankunan Afirka ita shi take so gaba ɗaya. Sai aka ce mata Faransa ba zai yi ki samu yankunan Afirka gaba ɗaya ba, saboda ai Ingila da wa'annan takaddun na yarjejeniya na kasuwanci da shi Ingila ta kafa hujja na mallakan Najeriya.
cewa an san da Zaman na to mu ba mu san sarakunan mu ba su san hadarin sanya
Haɗarin wannan yarjejeniyar ba, eh, saboda ai su sarakunan mu sun yi ne, an zo musu da fuskan Musa, amma kuma kaga a zuciyan Fir'auna ne.
Su okay, an zo musu da fuskar kasuwanci. Lalle kuwa.
Shi ne wannan. Sun fake da guzuma sabida su harbi karsana a cimma wani manufa.
suna harbin kai.
To kaga sarakunan mu sun yi wannan yarjejeniyar da su tun headquarter na Daulatul Usmaniya na Sokoto tana Gwandu aka yi wannan abubuwan. Shi yasa ma akasari waɗannan yarjejeniyar sunayensu da Gwandu aka yi musu inkari, ba da Sokoto ba.
Da Gwandu.
Da Gwandu, saboda ita yarjejeniya da sunan inda aka yi wannan yarjejeniyan ake saka ma wannan yarjejeniyar suna. Kamar Hudaibiya.
Eh, haka lalle, a inda abin ya faru.
Bi ma'ana A inda ya faru.
Eh, na gane.
Saboda ai ba a isa a canza wannan wurin ba har duniya Ta tashi.
ta tashi ma. Ƙwarai kuwa.
Shi ne hikimar. Shi yasa ai location a tsari na security da tsaro na ƙasa yana da tasiri.
yana da tasiri
Kwarai da gaske.
To da wannan Ingila ta kakkafa hujjar samun Najeriya.
Da wannan wa'annan takardu na yarjejeniya da shi Ingila ta kakkafa hujjojinta na mallakan Najeriya. To a saboda haka, tunda ta riga ta yi wannan, to an sai ita Jamus ta ɗauki yankunan Maiduguri, yankunan Chadi da yankunan Kamaru ta arewaci, sai ta mallaka ma Ingila. Amma asalinsu suna hannun Germany ne. Sai Jamus ta ɗauki sauran yankunan kudancin Kamaru da yankunan Chadi, gabashin Chadi da Niger, sai ta ba ma Faransa. Sai Ingila ta samu ta fitar da zanen map ɗin Najeriya.
Map ɗin Najeriya. A tsakiyarsu.
A tsakiyarsu. Ita Faransa. To kaji ta yadda map ɗin Najeriya ya samu kenan.
Subhanallah. A 1886.
A 1820 1886. To da suka bar Berlin, sai nahiyar Europe, Turai, ta samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kowa ya koma gida akan irin tsare-tsaren da zai je ya fara na sabon boundary, iyaka da aka samar. To daga wannan matakin 1906, 1900, sai suka yanke shawara za su fara kawo, wato za su fara shigowa arewacin Najeriya daga kudancin Najeriya, tunda sun tabbatar da abin da suke so. An samu wannan maslaha.
An samu.
Yanzu komi ya tabbata ya daidaita. To sai suka fara kawo hari. Shi yasa suka kafa sansaninsa a Lakwaja. Sai magana ya canza daga na kasuwanci ya koma na sojanci. Jiragen yaƙin su suka fara kawo musu makamai, tunda sun san ba mu da irin wa'annan makaman. Sun kuma san arewacin Najeriya sarakunan musulunci ne, ba kuma za su yadda haka kurin su shigo ba, dole sai an yaƙi, an yi ba ta kashi. To shi yasa a 1900 suka yi wannan shawara, aka kafa wa'annan sansanin a Zungeru da kuma Lakwaja.
Da Lokoja.
To da aka zo suka shi Lord Lugard, wanda shine gwamna janar wanda aka ba mu alhakin ƙwace wa'annan yankuna, ya yi launching ɗin wannan abin da ya rubuta ma Sultan na Sokoto a na wannan zamanin wani wasiƙa. Sultan ya ce bai amince da wannan dokar ba. Sai suka ce to ko shakka babu da yau mun yi launching ɗin yaƙi akan daulatul Uthmaniya ta musulunci ta Sokoto. To daga nan aka fara samun matakin yaƙi. Sai suka shigo daga Lakwaja suka yi Zaria can, wasu kuma yankunan daga Naija suka yi Kebbi.
Zungeru ɗin kenan.
Suka yi Sokoto, suka ƙwace Kebbi, suka ƙwace Sokoto. Daga Lakwaja suka shigo nan, suka ƙetare Abuja, suka shiga Zaria a 1903. A January da suka tabbatar Zaria na hannunsu, suka tafi Kano. Duk waɗannan tarihin na cikin littafin da na wallafa, na rubuta a shekaran da ya gabata. A November muka yi launching ɗinsa a Eko Hotel, The Voyage of Seaport in Nigeria. Saboda ba za ka iya ba da tarihin yadda aka samar da harkokin kasuwanci ta jiragen ruwa ba ba tare da ka ɗauko duka waɗannan tarihin ba. To alal hakika duk za a samu waɗannan tarihin a cikin wannan littafin.
Wannan Littafi, mai sunansa?
The Voyage of Seaport in Nigeria shi ne wato sunan littafin. To alal hakika da suka tabbatar da sun ƙwace yankunan arewacin Najeriya, to shine sai suka kawo shawara a 1912 cewar ya kamata a haɗe kudancin Najeriya Da arewacin Najeriya.
da arewaci. 12 ko 14? Don yawanci mu 14 muke.
A 1912.
Oh, aka fara kawo shawara.
Shine asalin aka yanke shawarar za a haɗa Najeriya, amma bai yiwu ba sai 1914. To tun a 1906 suka kafa wannan NPA din, wanda ake cewa da Nigerian Marine a wannan zamanin, saboda da shi suke ɗauke duk albarkatun noma, su auduga, su fatu da su wasu abubuwan kayan abinci da su koko Da suke cirewa a kudancin Najeriya da manja, ta ruwa ake fitar da su, kamar yadda ake fitar da bayi a yankunan su Kalaba da Lagos da Warri da jiragen ruwan. Da aka samu wato kashe harkokin ɗaukan bayi ƙwarai a yankunan duniya, cewar ya
Amma a yarjejeniyar Berlin ɗin ma haɗa maganar bayi ɗin?
E, hadda maganan bayi. Abolition na slave trade duk yana daga cikin abubuwan da aka tattauna a can Berlin ɗin. To da aka zo aka samu wannan canjin, sai suka shigo da asalin manufansu na colonization, tun da babu har ba za a samu kuɗi ta hanyar bayi ba, to bari a fara ɗiban albarkatun ƙasar da wa'annan yankunan ke da shi, ba kuma zai ɗibi ba sai an musu mulkin mallaka. To dalili kenan. To kuma a tsarin su, Amerika na daga cikin ƙasashen da suka mulka.
Har Amurka ma.
Canada na daga ciki, South Africa, India da sauransu, har China. To amma tambayar da kayo da ya kawo mu wannan mataki na kanikancin nan, yaya aka yi? Shin mutanen Najeriya ba masu son ci gaba ne ba har muka samu kanmu a wannan hali? A'a, ko menene ke matsala?
Eh, ina matsalar take ƙwarai.
To matsalan a nan shine, kamar yadda suka mulki wasu ƙasashen duniya ta wannan hanyoyin na abin nan fakewa da guzuma a harbakar sana, ta shigo muku a fakaice da maganganun kasuwanci, amma kuma abin da ake so a cimmawa ba shi ba ne.
a cimma
Yadda aka yi ma Najeriya, haka aka yi wasu India, aka yi masu China, aka yi masu America. To amma a tsarinsu na mulkin mallaka, ƙasashen da aka mulka na mulkin mallaka kala uku ne. Kuma a tsarinsu suka yi su a haka kala uku. A Turance akwai wanda suke cewa colony of trade, wato ƙasar da ko kuma sansanin da an kafa su ne kawai domin a zo a ɗebi albarkatun ƙasa, a yi sama da faɗi da su, a yi gaba su, tun da suna da injina da na'urori da za su sarrafa wa'annan abubuwan su ƙara musu daraja, sai su dawo muku da shi ku siya da kuɗinku na halaliyar ku a farashi masu tsada. Kaga har ila yau dai an raba ku da wannan abin, an kuma dawo muku da su ta wato an caccanza muku
An karɓa da hannun dama,
an ba ku da hannun hagu. Kuma ku yaya za ku yi da rayuwanku, tun da mutane kuke kuma masu buƙatan abubuwan amfani? Dole ku ansa. To hakika to mu an kafa mu ne a matsayin colony of trade.
Dakta,
America sai aka kafa ta a matsayin colony of state. Yawa, sai kuma akwai irin su Canada, aka kafa su a matsayin colony of settlement, da Australia. To alal hakika guda biyun nan, colony of state da colony of settlement, an kafa su ne don su yi nasara.
Ba irin namu.
To ita colony of trade, a design ɗinta, tun asalin design, tun asalin, tun ran gini, tun ran zane, ba a kafa su don su dawo su samu 'yancin kansu na asali ba. Sabida in kuka samu 'yancin kanku gaba ɗaya, to ta yaya za a yi su ci gaba da ɗiban
ma'adinai?
To wannan shine musabbabin
wannan tarnaki.
Tarnaƙi da ke kawo mu, da ke komawa da mu baya.
To, dakta, ka koro wannan bayani, mun zo daidai wannan gaba, lokaci ya mana halinsa. Sai dai ba mu san yaushe za ka bar Abuja ba, mu sake dawowa mu duba mu ɗora daga nan. Yanzu an samu Najeriya.
Yanzu an samu Najeriya.
Yawa, an samu Najeriya.
To yanzu sai mu zo mu tattauna asalin matsalolin Najeriya da kuma yadda za mu samu mafita.
To, masha Allah. Muna godiya, dakta, da wannan lokaci da ka bamu. Masu kallon mu, na tabbata kuna biye da mu, kuma wannan shiri yana ƙayatar da ku, amma dai kuma lokacin ya mana halinsa, wanda Bahaushe kan ce kuma laifin daɗi karewa. Dole a bisa tilas za mu dasa aya a nan mu kuma ja linzamun shirin. To, a madadin hukumar gudanarwa ta nan Kaftan wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma shi bakon namu ne, wato Dr. Mubarak I Mahmud, wanda masanin harkokin tattalin arziki da kuma tarihi, kamar yadda dai kuka tabbata kuka wato shaidi haka, sannan kuma marubuci ne musamman akan abin da ya shafi harkokin mai da kuma safara na jirage akan tekuna, amma ba ma Najeriya ba, a sassa daban-daban na duniya. Sai kuma Suleiman da kuma Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald ya sada mu da ku. To, a madadinsu duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.